الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 2 ga watan Zulƙaida, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara ta 2023. Wannan kuma zama da muka zauna, mun zauna ne don wa'azi, abinda da Hausa zamani aka fi cewa mahadara ko kuma lacca, amma da lafazin Ƙur'ani da suna wa'azi. Mun zauna ne don gabatar da wa'azi da wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya ta shirya akan mas'ala da shafi tauhidi, wanda ni mai gabatarwa sunana Dauda Ibrahim ko Dawud Ibrahim, zan gabatar insha Allah ta'ala. Sannan mun yi babban bako, Sheikh Malam Mahabub, ɗaya daga cikin malamai da ke garin Kano masu da'awa ahalus sunna. Za mu ba shi dama kitamu misk insha Allah ta'ala. A musamman dama ni dan ma an yi alkawari ne, amma tun daga jiya, shekan jiya ban jin daɗi, na ta famar rashin lafiya, yau kusan a kwance na wuni. To ƙarfin hali ne kawai, tunda an kira mutane ba za su tashi ba, za a bar su haka na ba insha Allah ta'ala. Ga kuma yanayi na ruwa da hadari gagarumi da ya cika garin namu, wanda wasu ma da dai sun janye ba su zo karatun ba, tsammani ba za a yi karatun ba, amma kuma sun riga sun zo tun magariba. To kaga ba a ɗage ba insha Allah ta'ala. Tunda abin da za a tattauna a kansa matsala ce wadda take bai kamata a ce tsokaci za a gai lokaci ba lokaci ba, kuma gobarar da ta taso tana buƙatar ruwa mai yawa a jere a jere, kuma a dole za a ci gaba da irin wannan muhadarori ko wannan wa'azozi lokaci ba lokaci insha Allah ta'ala. Da haka waɗanda ma suka ruwa ya hana su zuwa ko hadari ko menene, za mu haɗa gaban Allah yadda. Wannan wa'azi an sa mai suna Tauhidi Addinin Annabawa. Tauhidi Addinin Annabawa. A irin wannan suna ya gabata, sai a sa mashi Tauhidi Annabi Addinin Annabawa, sai a sa mai ba kenan, tunda Shekul Allama Abu Abrahama Muhammad Awal Adam Albani ya yi wahadara irin wanda ya sa mata suna Tauhidi Addinin Annabawa. Daga jin sunan kasan ya tunkari wani ɓangare, cewa annabawa da Allah ya aiko su me suka zo su yi? Ina fatan fahimta. Sun zo ne kawai su karkashe mutane ko sa mutane dokoki kawai shikenan su wuce? A sun zo don wata manufa ce da Allah ya nassanta cikin Alƙur'ani a wurare mabambanta. Kafin je ko ina, gaskiyar magana abin da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i a wannan lokaci, a musamman wasu matsaloli suka taso guda biyu suka sa muka ce to lallai sai an tara mutane an ringa masu irin wannan wa'azozi ɗin. Mas'ala ta farko shine babban malamin addinin Musulunci, Shekul Islam, dattijan arziki, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, A cikin karatu da yake yi sai aka zo mas'ala da malamai sun santa duka, sai dai masoya zuciya. Ba wanda bai santa ba, kuma ba wanda karatun shi bai kai ba. Hammunan duka, duk kankantar yaro a islamiyya kai karatun, sai fassara shi da fassarar da wato za ta iya dukan zukata, ta iya fito da matsalar fili. Kamar da mu zo mu ji usul asalib da ake bi wajen da'awa da isar sako daban-daban. In ka bi wannan usulubin ka ga bai ba, ka bi wannan, sai ka canza wani saboda saƙon ya isa. Da haka yi fito da magana fili shine mas'alar isti'ana wal istigasa, matsala ta neman taimako ko kuma neman agaji. Shin wajen wa ake nema idan mutum ya shiga halin ni'yasu? Dokta ya fito bayanin cewa ba a neman wa'annan taimako da agaji a wajen kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. To ka san idan ka yi annafiyu ba kai isbati ba, akwai matsala. Dole sai ka fito da abun fili a fahimce shi da kyau. In ya faɗi wannan, an sha faɗa, malamai da suna faɗa, kuna kanta a littafai gashi nan, ba a neman taimako wajen kowa, wala wane ne, wala malakun muqar, wala nabiyyun mursalin. Ana karanta ana wucewa, mutane ba sa fahimta abin galiban. Da haka dokta yi abin da Allah ya yi a Ƙur'ani shine fito da lamirin ƙarara, ya ce baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, bai neman taimakon Shehu Ɗan Fodiyo, bai neman taimako. Ya ce har annabi, ya ce baya neman, ma'ana bai san taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin shiga bala'i. To wannan tun a lokacin dokta sai maza ce to amma fa kar a canza mai magana, dan yan bida na iya ya ce bai san annabi ba. Dama wannan al'adar su ce, sunnar su ce dama. Tun in ka karanta tarihin gwagwarmai addini, ka kanta gwagwarmai Ibn Taimiyya, famar da ya da yan bid'an nan, haka suke ce nan su canza mai sai ya ce kaza. In ya ce Allah ake neman taimako, ba a neman taimako, sai ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tun a lokacin Dr. Idris ya maza ya ce a'a, gashi ka a canza mai maganarsa. Ina fata an fahimci wannan abu. To wannan magana sai ta tatar da ƙura. Su dama yan bid'a don ma mun san dole za su faɗa, dan atawa sau bihi haka suke kullum. Da yan bid'an wancan zamanin da na wace ƙasa duk iri ɗaya ne haka a wajen ƙage da shari ga Ahlus sunna. Da haka suka wato ƙarar suka ce ai wai dokta ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya muna na ladabi, yayi kaza, yayi kaza. Aka je aka haɗa makirci da za a yi wajen wai a zo a titsiye shi, ma'ana a mai ƙure, a zo a sanar da shi wai a mai ladabi, ana tumar shi a hukumance da cewa wai ya zagi ko ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da zai baka mamaki a lokacin, ko dai sauran ba su ji ba ne, har da wasu cikin Ahlus suna sun go baya da farko, sai daga baya suka yi sannan suka janye wato jikinsu daga ita wannan matsala din. Amma daga baya Ahlus suna duk suka taru kan cewa su maƙi da su kenan. Kowanne malami, kusan matasa da dattawan malamai da yawa ko mafi rinjaye, sun fito sun bayyana cewa mu waƙi da mu kenan, ba ma neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma fa jama'a ku ji fa wannan magana, ba ma neman taimakon kowa sai mu Allah Maɗaukakin sarki, ba fa Dr. Idris ne kirkira ba, ba ni na kirkira ba, ba malam wani da malam wani ne kirkira fa, faɗin Allah ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa ce kowa ya kai karatun a cikin mu nan, waye bai kai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba? Ba wanda bai kai wannan karatun ba. Sannan annabi ne kare ce wa iza sa'anta fasta'in billah, bai ce ka nemi taimako da ni ba. Hasali shi ma manzon Allah da sabai idan sun shiga rintsiya suke yi, iftastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Su ma wajen wa suke nema? Wajen Allah suke nema. Annabi wajen Allah yake neman taimako. In kan ta sotul anbiya'i da sauran su suke bayan annabawa, in suka shiga kunci su ma suke kira? Allah Maɗaukakin sarki suke kira ya yaye masu. Ina fatan fahimta. To amma wannan matsalar, abun mamaki shine sai ta zama wata matsala ta da wuta a ciki. Sai ya zama radda muka zo muka huɗu ba a nan masallaci, na maimaita irin magana da Malam Idris ya maimaita a nan wajen.
Ina fatan fahimta. Sai na ga hatta su wanda ke cikin masallacin su jum, su ma abin kaman ba su fahimta ba. An ce ba a neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Na ce to akwai aiki kenan. Kenan mu ma Ahlus sunna ɗin da muke cewa 'yan izala, 'yan salafiya akwai matsala, har yau ba a fahimci tauhidin bai da ya kamata kenan. Ina fatan fahimta. Wani cikin masu bi na sallah ya tuna na ungo waje yana ga magana, ana magana da zai ce ai shi malamin nan shi kaza da kaza kaza, ka ji fa abin da ya ce. Sai ya ce mu malam kai ma kan ce ni ma haka nake cewa. Ina faɗa haka sai ya gaba kawai. Wato abin ma ya fi ƙarfin a tsaya magana, amma duk a cikin mu suke fa wayannan mutanen. Kun ga akwai matsala kenan. Eh, akwai matsala. Ba wayancan ɗariƙa ba, to mu ma cikin mu akwai matsala. Lalle tauhidi wato an jahilce shi karanci a cikin al'umma. Ina fatan fahimta. Na bincika haka ne kuma cikin mu akwai macewa dan Allah dan Annabi. A cikin mu ana samu. Dama su 'yan ɗariƙa 'yan bid'a aka ba su can, dama wannan shirka ta zama masu farfesu da ragada da mai daɗi a wajensu. Su dama shirka kayansu ce, suna kuma santa, suna jin daɗinta. Amma abin mamaki a cikin Ahlus sunna a sami irin wannan tunanin. Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu da ta sa dole mu ɗauki wannan darasi mu ci gaba dai akai akai shine kalamai da ba mu taɓa ji ba kuma kunne bai taɓa tsammanin zai ji ba, wanda ake yayata su ana ta burin ƙasa su a ƙasan nan, shine kalmomi na shirka. Wallahi tallahi shirkokin da wa'annan 'yan ɗariƙu suke yi, wallah Abu Jahal da Abu Lahab ba su irin wannan shirkar ba. Abu Jahal da Abu Lahabi da Umayya da Utuba, manyan kafiran ba su irin wannan shirka ba wallahi. Muna ji kuma ana yi da sunan ko musulunci da kuma shine san Allah, shine san wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya kamata malamai za baki su shiru? Wajibi ne su tashi su bayani akan wannan matsala, su kantar da mutane, su ta'asili kuma su raddi, a karantar da mutane kuma a kace-kace da dukkan abin da ya saba tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙararren mutum zai dubo ne ce shine ubangijinsa, banda wanda ga ya sujuda a gaban hoto na Shehu Ibrahim Inyass, banda wanda je kabari ya wuni yana zikiri a gaban kabari, yana roƙon kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine asalin abin da yasa jama'a muka ce lalle dole a tashi a karantar da mutane. Wasu suna bin wa'anci abubuwan suna ganin sun yarda da malaman ba su gaya masu ƙarya ba, sai da gaskiya ne. Don haka abin ya kai ana fara ta'adili na shari'a, ma'ana ana watsi da shari'a musulunci. A ce maka in dai ka yarda da kaza akwai san manzon Allah, akwai san Inyasi, ba ma san manzon Allah ba, shikenan ba ma sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi zakka ba, ba sai ka nisanci haram ba, ba sai ka dai ka ƙi zina ka sha. A ce maka da shan giya da shan ruwa duk abu ɗaya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kufur. Ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min duni wal masiha ibn Maryam. Sanda Allah ya saukar da wannan aya, sahabi Adi ya zo sa manzo Allah ce Allah ya ce muna maida malamanmu da masu yawan bauta a cikin mu muna maida su alloli. Ya ce to shi bai gani ta inda suka maida su alloli ba, shi dai rabaran fada ne, to amma bai ga da aka suka maida su alloli ba. Ina fatan fahimta. Abin ya koyi a gare shi, shi ya ɗaukan aka ce Allah sai in ka je ka faɗi ka yi ruku'u ka yi sujuda shine ka mai da mutum Allah. Sai annabi ya ce a ashe ba sa halarta muku kwaida, ba sa halarta muku haram ku amsa haka ne? Sai ce eh sukan yi, mun san abu halas ne haram ne, sai ce mu je mu yi babu komai, kuma sai mu je mu yi. To ba sa haramta muku halas? Ya ce duk suna yi, kuna masa. Ya ce to ai wannan shine bautar su din. Wannan nassin hadisi, ku duba wannan lamari. Wayannan malaman shirka din gasan sun halartar wa da mabiyansu mene? Zina, sun halarta masu shan giya, sun nuna masu, sun nuna, sun sauke masu wajabcin mene? Wajabcin Ibadu da Allah ya ɗora masu. To wannan matsala ba mai sauƙi ba ce. Ku je kanta littafin Ashifa na Alqadi Iyad, babi na ƙarshe a cikin littafin Ashifa, Malam Qadi ya kawo maganganu da yawa waɗanda ijma'in malamai ne wajen kafirta masu irin wannan aƙida. Ni abin ke mamaki ma suna cewa Ashifa tasa ce, ko ya ake kanta Ashifa ɗin oho, ko an zo babin ƙarshe tsallakewa ake, ni ban sani ba. Amma dai za a kanta Ashafa, mu karanta da Hausa da ake faɗa ko, in dai za a kanta Ashafa kuma a kai ƙarshe, to ya yi rugurgu da ɗariƙa, ya yi rugurgu da sufaye, ya yi rugurgu da 'yan Shi'a. Ya aka samu na ƙidan a cikin mutane? Ina fatan fahimta. Daga ciki duk wanda aka san ya ce, duk wanda aka san kaza wajibi ne, addini ne, sai wani ya ce ba wajibi ba ne, ba dole sai an yi ba, ya ce ijma'in malamai ne, wanda ya zama arni, ya yi ridda. Ina fatan fahimci wannan abun. Ashe wa'annan mabiya ɗariƙun nan malaman su ba su halasta masu haram, suna halasta masu, ba su halasta masu haram, suna halasta masu. Ashe mutum ba sai kai sallah ba, ba sai kai abin nan ba. Akwai wanda aka samu wani suna fira da wani, shi yana gaya wasu mahajubai ne, fira ce, ban dai sa ban sai ta ɗin wuraren kuji ba saboda ban san abin ya ɗan tsawo haka. A wai yana cewa shi ai ko sallah da suke saboda munkirai ne kawai suke sallah ɗin. Ina fata an fahimta. Da haka su sallah ba wajibi a kansu ba. To wallahi duk wanda ya wannan arni ne wallahi. Ba fa ni faɗa, ku je ku duba a shafa ɗin. Duk wanda ya wannan arni ne. Allah ya wajabta kaza, wani ce ba sai an yi ba. Jama'a, ba karo da Allah ba ne? Aqimus salata wa atu zakata guda muke da shi. Al-ahadu alladhi baina wa bainahum tarku sala guda nawa muke da hadisi akan haka? Wani sai zo kawai wai shi dan yana son Annabi, wai da suna yana son Annabi, da suna yana son Tijjani ko Inyasi, sai ce ba sai an yi sallah ba. In an ce wannan kafiri ne, arna ne, ya yarda, sai a ce ana kafirta musulmai. Ta ina za a kafirta musulmi? Da haka yana cewa su sallah ma suna yi saboda munkirai ne, ba wai saboda Allah suke yi ba, saboda ka a ce ba sa yi. Su kuma da Shehu Inyasi, kuna ji, da Shehu Inyasi da Allah wai musanyen mukami suke yi. Wanda Shehu Inyasi da Allah musai ya ce ai ma da abu ɗaya ne, wani lokacin Allah na sama, wani lokacin Inyasi na sama. Aljanna ko ce su aljanna sun fi ƙarfinta ma, sai dai su sa wasu a ciki. Eh, aljanna sai dai su kamo wani suke so zuba a ciki. Kuma kai in ka je lahira, duk aikin da kai ce ba sallah ba, ko goshin ka ya huje saboda sallah, ka lalace saboda azumi, ce ba za ka shiga aljanna ba, sai in ya sai ya ga dama, sai in su sun ga dama. Wai da Allah zai ce ka zo ka shiga aljanna din, sai su ga ba sai za ci a Allah ba mai da wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan dukkan wannan kalmomi na kafirci da shirka suna na a cikin wannan mutanen. To wannan ga cikin abin da sa gaskiya muka zaɓi wannan, dole a tashi a karantar da mutane, nuna masa haɗarin wannan aƙida, sannan kuma a kantar da mutane za su kuɓuce sharrin wannan aƙida. Wannan shine sabu ikhtiyar mawdu. Ina fatan fahimta. Kafin mu je ko ina, idan mutum na son fahimci tauhidi, jama'a, zan ƙware in takaita insha Allah ta'ala, dan na san Sheikh Mabu ya zo mana da tsaraba da yawa. Akwai abin da ya kamata kansa kamar tauhidi, shine kana buƙatar sanin, kana son kamar tauhidi, to kana buƙatar ka san tarihin adiyanul Arab qabla al-bi'tha aw qabla al-islam. Yaya Larabawa suke addini kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Suna addini ko ba sa yi? Akwai addini kafin zo manzon Allah ko babu? Ina tambaye ku ne, a bani amsa. Akwai? Menene ake bautawa kafin zo manzon Allah? Na'am, gumaka. Eh, kuna jin tsoro ne, ko saki jiki ai magana. Gumaka kada ake bautawa ko ba bautawa Allah? Suna haɗawa biyu, a bautawa gumaka, a bautawa kuma wane? A bautawa Allah. To kana buƙatar gaskiya in kana son ka fahimci haƙiƙan tauhidi, sai ka san yaya abin yake, yaya Larabawa suke Kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzan Allah ya zo, wane canji ya kawo? Akan me yayi wannan jihadin Badar da Uhud da waye duk, akan me aka yi wannan abin? Kana buƙatar sanin wannan lamari. Shi yasa ba za mu gudu a nan ba, ko da wannan muka fahimta kaɗai muka ja birki, to ina ganin wani lokacin ma sake samu muhadarar wa'azin lokaci a sake zuwa a gwangwaje shi. Larabawa kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da man hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, annabi yana cewa inna Allaha nazara ila ahli ardi famaqatahum arbahum wa ajamahum. Allah ya dubi mutanen bayan ƙasa gaba ɗaya sai ya kyamace su kakaf, da larabawan da ajama, sai Allah ya kyamaci kowa illa baqaya min ahlil kitabi, sai 'yan tsiraru cikin Ahlul kitabi, sannan sai alhanafiyuna wanda mu bayanin su ma insha Allah ta'ala. Ma'ana kafin zo manzon Allah duniya ta jagwale, ina fatan fahimta, ta kai ga Allah duk wanda ke ban ƙasa Allah na ƙin shi, yana fushi da shi, sai dai yan je ka je je can haka. Da haka kafin zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai masu bautar Annabi Isa, wanda su ne Kiristoci, har yanzu ga sanan suna ci gaba da bautar Annabi Isa. Ina fatan fahimci wannan abun. To bautar Annabi Isa su ma da suke yi tare kuma da imani da Allah, ina fatan fahimta, suna bauta Annabi Isa ne bayan suna bauta Allah matsayin cewa shi ma ɗan Allah ne, kuma in dai ɗan Allah ne ya kamata a bauta mashi. Qul in kan lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, inda Allah da ni ne farkon zan bauta masa. To inda shirkar ta fito kenan, su bauta Allah kuma su bauta wa ɗansa. Ba wai Kiristoci suna da aƙida ba Allah ba ne ko bai ko Annabi Isa shi kaɗai ne Allah, ba kuma aƙida suke da cewa Annabi Isa shi halicci sama da ƙasa ba. Ya kamata ku san wannan maganar. Akwai irin wannan Kiristoci, akwai Yahudawa wanda suna tauhidi sosai, kaɗaita Allah a cikin mafi rinjayen al'amuransu, tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i wa sifati, tauhidul rububiyya, duka suna bauta Allah. Amma matsalar su faɗa da wasu annabawa, sannan kuma da kafircewa Allah kan wasu ɓangarori. Allah sa kuna fahimta. Ƙuraishawa, Larabawa kenan da aka samu, su ma an same su suna da ikirari na cewa mene? Babu shakka akwai Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan kun fahimci wani abun. Suna da kiran akwai Allah Maɗaukakin sarki, sannan suna ma da ikirari na tauhidul asma'i wa sifat, sannan kuma har tauhidul uluhiyya suna da shi, suna bautawa Allah. In ka duba a cikin Qur'ani da yawa Allah mana ishara cewa mutanen da aka same su ba wa an same su suna inkarin Allah ba ne, cewa babu Allah, kamar da masu Ash'ariyawa da wasu ke ta'arifin tauhidi. A ba wai ba sa bai sai da akwai Allah ba ne, sun yadda akwai Allah. Kun fahimci wannan abu? Sun yadda akwai Allah a matsayin shi ne me? Na al-Khaliq, ar-Raziq, al-Mudabbir. Sai da akwai Allah matsayin shi ne halicce su, shi ne mai azurta su, shi ne mai kashe raya, shi ke da tasarrufin duniya gaba ɗaya. Ƙuraishawa suna da wannan aƙida. Ka je kanta Ƙur'ani gashi nan, kanta sauti Yunus, ina fatan fahimta, da Zumar, za ga inda Allah ke cewa ka tambaye su waye yake halicci sammai da ƙasa, waye mallaki ji da gani, waye ke sarrafa al'amura. Allah ce za su ce maka Allah ne. Sai Allah ce ba ka ba su tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba? Ina fatan fahimta. Wannan ya tabbatar da cewa suna da yaƙida cewa Allah Maɗaukakin sarki shi halicci komai, su Ƙuraishawa. Yau kun fahimci wannan abu? To a nan da mu musulmi da Ƙuraishawa a babin cewa Allah ke halitta, Allah ke tasarrufi, duk mun yi ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Mun yi ɗaya da su a wannan ɓangaren, ba fin su kai akan wannan ɓangaren ba. Yadda kai imani Allah ke halitta, ya kaza, ya sarrafa, ya kashe, ya raya, ya azurta, ya talauta, su ma irin wannan iman suna da shi. Suna su ma zo da nassin Qur'ani: wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da haka za su ce maka Allah ne. Allah ba da amsa. Da haka za su ce maka Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To.
Sannan bauta, sun kasance suna bauta Allah maɗaukakin sarki. A ƙur'ani Allah na mana cewa Ƙuraishawa wannan suna zuwa aikin hajji. Ko kun san suna aikin hajji? Suna waken aikin hajji? Musulmi. Ina fatan fahimta. To Ƙuraishawa suna aikin hajji, sai dai aikin hajjin sun ɗan bambanta. A wani ka bambanta kawai waje ɗaya ne fa. Yadda muke ɗawafi suna ɗawafi. Kun fahimta? Yadda muke sa yi Safa da Marwa suna Safa da Marwa. Yadda muke zuwa Arafa suna zuwa Arafa. To amma inda aka samu matsala shine idan sun je Arafa, akwai 'yan gari Hamas kenan, su ba za su wuce su je Arafa ba, wai su sun fi ƙarfin su je wajen harami. Da haka sai su ja birki a Muzdalifa. Sai 'yan baƙi da suka zo daga Yemen, Oman, daga ina ne, da Iraki, sai su je su tsawon Arafa. In sun fito shine Allah ce thumma afidu min haythu afada nas wastaghfirullah, kuma ku je inda mutane ke zuwa. Mana suna aikin haji kafin zuwan manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kun ga itikafi ai musulmi ke yi ko? To suna itikafi. Ga hadisin Umar nan kowa ya san shi, hadisin Bukhari. To annabi ke Umar ke cewa nayi alwashin zan yi itikafi manzon Allah a jahiliya na dare da annabi ya ce ka cika alƙawarin ka, itikafi addini ne. Ina fatan fahimta. Sannan jama'a, kan mu ce lokaci bari ba mu sama sama. Akwai suna zakka, suna sadaka, suna sadar da zumunci, suna ɗaukan ɗawainiyar marayu. Kun fahimci wannan abun? Sannan har wajen addu'a, idan za su yi addu'a to sukan kaɗaita Allah da addu'a, roƙo shi kaɗai, kamar da Allah ba mu labari cewa idan suka hau jiragen ruwa, fa idza rakibu fi fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina. Idan suna kan abun hawa ruwa, sai kaga iska ta kada za su halaka, a lokacin sai su aje gumaka gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Sai su warƙuwa ne, sai su roƙi Allah shi kaɗai, mukhlisin lahu dina. A lokacin ba su kira Lata da Uzza da Manata Salisa da Ukhure ba, ba ruwansu da wannan a lokacin. Shine Muhammad ibn Abdul ke cewa abun mamaki, jahilan Larabawa sun fi masu danganta kansu da musulunci imani da Allah maɗaukakin sarki a wannan babu. A lokacin da Allah ke mana bayan cewa kafirai in suka ga wuya ba sa roƙon kowa sai Allah, mu kuma a lokacin da mutane idan suka ga wuya sai su ƙara sakin Allah su kama wasu mutana. Ko kuna gane irin bambance mace da tsakaninmu da su? A nan da Zari aka yi wannan abun fa, in Shi'a suna faɗa da sojoji ana harbi suna ya Ali ya Mahadi. Wannan ainul kufur, wannan shine kafirci. To amma da Qurayshawa ne fa, ba su kira Ali ba, su kira Mahadi ba, ba Lata ba Uzza, Allah kaɗai za su kira. Allah kuma ya yaba musu a wannan halin dan bai soke abun ba. Yana cewa abin da suke yi din an shiga wuya a kira Allah abu ne mai kyau, amma abin da Allah ya gwasale shine a to me yasa falamma najjahum ilal barri idahum yushrikuna. Idan ya tserar da su ya kawo su dan dauri ya aje, a lokacin sai su fara Allah shirka. Shine sai a shirka sai su bauta Allah, kuma sai su bauta kuma Lata da Uzza da Hubal da sauransu. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To wannan halin da annabi ya tadda mutanen kenan. Da haka a cikin Larabawan a lokacin suke wannan bautar cakuɗe da shirka kafin zo manzo Allah sallama. To a take a lokacin akwai waɗanda ake ce da su alhanafiyuna, waɗanda su suna nan gadagau akan aƙidar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kafa su, ba ta rawa a wajen, ba sa rawa a kanta. Suna nan da yawa. An ka kanta al'adabul arabi da littafin da aka rubuta akan tarihul abin nan a adiyanul arab da adiyan wane ne al'adiyan, zaga ana kawo wannan tarihi tarihensu. Da haka wannan alhanafiyuna din ba sa yarda su shirka. Ina fatan kun fahimci wani abin. Hatta su Laraban kun san sun daɗe ba su fara shirka ba, sai da wani shaidani ana shiga Amr ibn Luhai ya je Sham, ya ga ana bautar gumaka, ya ɗauko kawo masa gumaka. Ko da ya kawo masu gumakan fa, sai da aka samu wasu a cikin Laraban sun ga baituttuka suna naƙadi, suna ga mai sharrin da ya kawo a cikin mutane. Duk a wannan duk kafin zuwa manzon Allah ne. Amr ya kawo gumaka ya ce an ga bauta musu, ba su ƙyale shi ba, sai su kan ga baituttuka suna raddi a kansa, suna mashi ya kawo abubuwa daban-daban. Lokaci ba za mu ta kawo irin wani abubuwa ɗin ba.
Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine halin da Laraba suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Abin da ke so mu fahimta a wannan abun mai mahimmanci dai, yana da alaka da shirkar da ake a wannan zamanin, wanda ta zama shubha ga mutane suka kasa fahimtar shirka ce. Shi da abin da ke so gane cewa ana bautar Allah Maɗaukakin sarki kafin zuwan manzon Allah. Akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma wa sifat a ciki. Ina fata mun fahimta. Kamar muka ce suna sallah, suna azumi. Kun san suna azumi, ga yana cikin Bukhari, annabi ya tada Laraba suna Ashura. Ce wannan azumi, suka ce ai aka ce Ashura saumun ne ta sumul arab fil jahiliya. Ya tada su suna azumi, kuma sallah ma Allah cewa wa kana salatu indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Suna sallah a ɗakin Ka'aba, amma da hayaniya suke sallah din. Duk suna wa'annan abubuwa din. A'a, to sun yadda Allah shine mahallici, gashi suna sallah, suna tsawafi, suna kaza, suna kaza. To me aka kawo sabo a ciki? Me annabi da shi sabo? Me yasa har aka yi yaƙi tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen? Ita ce matsalar tauhidi din. Ina fatan fahimta. To wannan shine halin da Larabawa suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shine ƙari ya kawo masu gyara akan shine su kaɗe ta Allah, su ci gaba da bautar Allah da suke da gyare-gyaren da aka kawo masu, amma ya zama shi kaɗai za su ba. Shi za aka ce da abu mene? At-tauhid. Shi kuma tauhidi a kalma ce ta Larabci. In an ce tauhidi shine wahada yuwahidu, mazdar sai zama mene? Tauhid. Ma'ana ja'alta shay'an wahidan, ka mai da abu guda ɗaya, shine tauhidi. Istilahin tauhidi kuma a wajen malamai shine mene? Ifradullahi subhanahu wata'ala bil ibada, shine kadaita Allah da bauta, shi ake tauhidi. A Larabcin ka ce tauhidi, abu ɗaya kake nufi kawai, ka mai da abu kwara ɗaya. Amma a wajen malaman musulunci a tauhidi shine ka kadaita Allah Maɗaukakin sarki da mene? Da bauta shi kaɗai. Ya zama ba wanda zai samu wani kaso a cikin bautarka sai Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? In an ce wani mai tauhidi ne, ana nufin mai kaɗaita Allah da bauta, baya haɗa Allah ko baya samma wani bautar shi in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Shine muwahhidi kenan. To ita ibada kuwa, Shekul Islam ya bayyana da mecece ibada. Al'ibada ita kuma shine aka ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Wannan shine abin da ake cewa ibada. Suna ne na dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake son shi kuma yarda da shi na ayyuka da lafuza, zahiri da baɗini. Wannan shi ake cewa ibada. Da aka bari mu lissafa da kuma gano ibada. Shin sallah ibada ce ko ba ibada ba ce? Me yasa? Allah yana so kuma ya umarni da a yi masa. Ina fatan fahimta. Hasali ma idan kai zai baka lada. Ina fatan fahimta. Idan kuma aka ƙifa zai yi uquba. Kenan sallah ibada ce. Ina fatan fahimta. Azumi fa ibada ce. Zakka ibada ce. Hajji fa ibada ce. Wannan duk ayyuka ne na ibada. Hakan nan akwai ayyuka kuma waɗanda misali ba galiba aka gansu ba, wannan af'al ne wanda ana iya ganin su a zahiri na jiki, amma akwai ayyuka na zuciya. Misali a tawakkul, dogaro ga Allah, ibada, dogaro, a tawakkul ibada ce ko ba ibada ba? Ya aka ta zama ibada? Saboda Allah yana so, ya sauka da wa alallahi falyatawakkalul mu'min, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Allah ya ce mene? A dogara gare shi in faɗi imani. Kenan a tawakkul menene? Ibada ce. Kun fahimta? Almuhabba ibada ce ko ba ibada ba? Ya kai ta zama ibada? Saboda Allah ya bi masu son shi kadai, masu keɓanta suya gare shi.
Kuma yayi azaba ga wanda su haɗa suka mai shirka wajen soyayya. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi yuhibbunahum. Kenan muhabba menene? Ibada ce. Tsoro, alkhawfu, menene kenan? Ibada. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina. Ina fatan wala takhshawun nasa wa khashawni inna ma yakhsha Allah min ibadi ulama. Kenan alkhashiya wal khawf duk menene wayannan? Ibada ne. Arraja menene shi ma? Ibada ne. Ina fatan fahimta. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Sannan arja bi ibada yake nan. Arragaba warrahaba, kwaɗayi da firgici da tsoro, shi ma menene? Allah faɗa innahum kanu wa yaduna ragaban wa rahaba kanu na khashi'in. Ina fatan fahimta. Yaduna ragaban wa rahaba. Ina fatan to addu'a ufa wal ibada, addu'a huwa al ibada ma manzo Allah ce, domin nan ne gizo ke sakar. Ina fatan fahimta. Addu'a huwa al ibada. Ina fatan fahimta. To sai ku je ku kesa suna da yawa. Idan ya zama wannan abubuwan da muka lissafa dukkan mun ittifaqi da ku ibada ne, Allah na san su, kuma aka yana saka kawo akai, sannan kuma aka yi saba zai punishing akai. Kenan wannan ibada baya halasta a kai ta ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya Allah ibadan nan ta sallah ce, ina fatan fahimta, ko kuma ma'ana ibada ce kalbiya, abu na cikin zuciya, ko kuma ibada ce ta badaniya, to wannan dukansu baya halasta ai wani in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka waɗannan ibadu ba za ka taɓa musulmi ba sai in ya zama Allah kake tunkara da su. Ina fatan fahimta. Sai ya zama ka kaɗaita Allah a kansu gaba ɗaya, sannan za ka zama wahidi. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Don haka ne da malamai suka kalli abubuwan gaba ɗaya haka, sai suka ce to tauhidin nan ma kasu gida uku ne. Akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai al'asma wa sifat. Kada wani dan bidiya wahal da kai cewa ai wannan bai zuwa Qur'ani ko hadisi ba. Wannan istiqra'i ne tam da malamai suka yi, ma'ana bin kwakwaf suka gano wannan matsalar. Amma mu ɗauka ma'aila mashata fil islah, ba wani kayaniya. Shin content ɗin da yake ɗauka da musu akan shi ne? Abin da yake ƙunshi akwai musu akan shi ne? Ina fatan fahimci wani abu. Sai ka kaɗaita Allah a rububiyya da uluhiyya da asma su sannan kake zama mumini. Don haka tauhidin rububiyya yadda masu kasa shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansa. Tauhidin rububiyya shine mene? Ifradullah subhanahu wataala bi af'alihi, kaɗaita Allah da ayyukansa. Daga cikin ayyukan Allah kuma akwai mene? Akwai al-khalq, halitta. La hawla wala quwwata illa billah. Al-khalq, jama'a, ba a taɓa samun wata halittar ce ba ta da Allah ke halitta ba, ko a ce wannan halitta sai a wannan zamanin. Ina fatan fahimta. Al-khalq, Allah ke halitta. Daga cikin af'alullah shine mene? Ar-rizq, azurtawa, al-ihya, kashewa, rayarwa, al-imata, kashewa, at-tadbir, juya al'amura. Ina fatan duka wannan suna ga cin ayyuka na Allah Maɗaukakin sarki wanda ba wanda ke tarayya da shi a kansu. To ba fa za ka zama mai tauhidi ba idan baka kaɗe ta Allah akan waɗannan ayyuka ba. Idan ka ce eh, ka yarda Allah ke halitta, shine annafi'ud dar alqabidul basit, shi ke amfanarwa, shi ke iya cutarwa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, wannan duk aikan Allah ne. Jama'a, kuna fahimta wani abu? Sai ka kaɗe ta Allah wanda zaka mutu. Amma idan ka ce ka da Allah duk ke wani abubuwa din, amma yau kuma ga wani shehi shi ma yana wani abubuwa din, an kaɗe ta Allah ko an sa Allah abokin tarayya? Ba wannan zamanin mun ji wannan masifa ta faru. Waƙa ce wani yayi a nan Najeriya nan, yake waƙa cewa Shehu shi ya kwaɓa shi, shi ya sana'anta shi. Waƙan nan dai wadda ta shahara a bakin mutane, Allahu la ilaha Shehu Barhama, Shehu bai haifa ba, haihuwa ta sakarya ce. Kai, inna lillahi wa wallahi wannan magana dole ne kawai dan dai awazi ake faɗin ta, amma kwata kwata ba ku san da zuciya take jin haushin wannan magana ba ne. Wani mutum shi sa in wanda suke cewa babu usulubi, wato Allah yakan ce kabbar kalimatan takhruju min afwahim in yaqul, wato magana tana da girma ne. Wai Inyasi shi ake gwarzantawa har aka ɗauki wannan siffofi na Allah maɗaukin sarki gaba da aka bashi. Allahu la ilaha illa Shehu Barhama, wai Shehu bai harfa ba, haihuwa ta sakariya ce. Ya ce Shehu kai ka kwaɓa ni, wai Shehu Inyasi shi ne ya kwaɓa shi, sana'anta shi, shi ya hura masa rai, shi yake bauta ba. Ya ce shi kaɗai yake sallarsa, shi kaɗai kaza. Wannan waƙa tana nan a cikin abin nan, ba so muke mutane masu ga sauraron ta ba, amma abin da muke cewa ku duba da aka ɗauki siffofi na ayyukan Allah Maɗaukakin sarki da siffofi na zatin Allah aka ɗauka aka bawa Inyasi, kuma duk wai wannan da sunan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To na rantse muku da Allah, duk wanda ya ɗauki siffa ɗaya ba irin wannan siffa ba ya ba wani wanda ba Allah ba, ya zama kafiri. Kun daɗe ku je ku ce muna kafirta musulmai, ku ta faɗa, za mu je gaban Allah da ku. Ba yadda za mu kafarta wani musulmi, musulmi da tauhidi mu kafarta. To mu da muke yawon musuntar da mutane ma, ku maƙaryata, ina kuke yawon musuntar da mutane? Ina kuka je? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ba inda mu shiga ƙasar na wajen gayyato mutane ga musulmi, duk inda ga an san musuluntar da mutane, insha Allah ga Ahlus sunna ne suka musuluntar da su. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To amma mutum sai ya kafirci, mutum ne ya alwala sai ga banka tusa, sai ka ce tusa, sai ce a ƙarya ne, ga alwala ta ga ruwa ana gani a jikina. So jama'a, wannan aiki na Allah Maɗaukakin sarki ba ka zama mai tauhidi ka kaɗai tashi. Amma daga lokacin da ka ce Shehu Inyasi ko Shehu Tijjani ko Kaulaha ko Sayyidina Ali ko Sayyidina Ja'far Baqir ko waye cikin suka ce shi ma yana iya halitta ko yana azurtawa ko yana talautawa, wallahi ka shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Ba wani katu za ka yi ga mana wannan magana. Allah ya bayyana mace ba wanda yake mallakar ji da gani da azurta da talauta da kashewa da rayuwa in ba Allah ba, mai juya al'amuran ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fatan jama'a kun fahimci wannan abu. Da haka bai halarsa ka ɗauki wannan siffofi ka sawa bayan Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne ka kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. Wayancan waƙoƙi da ake kuma babu shakka shirka ce a rububiyya. Shine malamai kamar Ibn Abil Izz Al-Hanafi yake kawa cewa a gaba a baya ba a san wanda ya musu rububiyya na Allah Maɗaukakin sarki ba sai wasu daga cikin falasifa, sannan sai kuma Fir'auna. Amma shi ma Fir'auna fa ƙarya ke, dan Allah gaya mana cewa laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal basaira. Ina fatan fahimta. Wa kuma Allah ke cewa wa jahadu biha wasaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Fir'auna ma ya san gaskiya ne magana Allah shi kadai ne. Amma in banda nan ba a samu wani wanda suke cewa suka wa Allah shirka a rube saban ba wayannan mutanen da aka lissafa ba. Amma a wannan al'umma da sunan musulunci ga suna shirka ga Allah madaukakin sarki. Daga cikin ayyukan Allah shi ke gafartawa. Wa man yaghfiru dhunuba, wa yake gafarta zunubi? To amma kuna ganin tsoho gashi nan sa shi ba ko gan shi ba. To kana sallah ko ba ka sallah? To in dai kana ta da mu duk na gafarta muku, na sa ku aljanna. Kai, ko ba ku ga wannan tsohon ba? Wai ya ce wai kuna sallah ko ba ka sallah? Ina fatan fahimta. Mu kuma abin da muka sani, wanda ba ya sallah wuta zai tafi. Kai kana sallah ma kana tsumbure wuta za ka yi. Fawailil musallina alladhina ma'an salatin. To in kana tsumbure a sallah ma wuta za ka tafi. Amma ya ce kana sallah ko baka sallah ya gafarta maka. Ka dibe shi fa, wani tsoho duk ya datti, amma wai yake cewa ya gafarta mutane. Shi waye? Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Amma ga wani tsoho ya ce shi ma yana gafartawa.
Kuma ba ma gafarta ba, ya ce ma duk ya sa su aljanna. Ya ce ni na sa ku aljanna, haka ya ce ni na sa ku aljanna. Ina fatan fahimta. Yadda da wannan kafirci ne kuma shirka ce jama'a. Wala dole kuma ku zo malamai su fito faɗi wannan dalla dalla a fayyace ta. Kafirci ne, shirka ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To zance yana da yawa akan matsalar rububiyya ita kanta, da irin wannan sufanci da ake yi a wannan zamani, da wannan shirka da ake wa Allah kai. To sannan sai matsalar tauhidi na biyu, tauhidul asma'i was sifat. Allah na da sunaye da siffofi da yake nashi ne shi kadai, wanda sunayensa kyawawa ne, su ne mafiya kyawo, haka nan siffofinsa kuma Allah, Annabi ya faɗa cewa Allah na sunaye guda 99, 100 ba ɗaya, wanda da shi kaza kaza da dai ga sanan da sunayen Allah madaukakin sarki, siffofinsa. Abinda muka san shine duk wani suna na Allah madaukakin sarki siffa ce ta Allah madaukakin sarki. Daga cikin sunan Allah madaukakin sarki akwai mene? Allahu, akwai Ar-Rahmanu, sannan akwai al-mene? Al-Alimu. Ina fatan fahimta. Akwai Al-Qadiru, As-Sami'u, Al-Basiru, duk sunaye na Allah madaukakin sarki, sannan kuma siffofi ne na Allah madaukakin sarki. To abinda wannan ɓangare na tauhidi yake magana a kan shi, kuna ji na yanwa, shine cewa waɗannan siffofi da sunaye ya zama ka kaɗaita Allah shi kaɗai a kansu. Ma'ana ka ƙudurce shi sa sai take ce tauhidul talabi wal ma'arifa, a tauhidul ma'arifa wal itiqad, shine ka sani ka ƙudurce Allah shi kaɗai da ke da wannan suna siffofi ɗin. Bari ba ku misali. Yanzu mu halittu ma iya haɗa sunaye da Allah Maɗaukakin sarki na wasu abubuwa. Misali, Allah na ji, mu ma muna ji, haka ne ko? Allah na gani, mu ma muna gani. Allah na da ilimi, muna da ilimi. Don haka ne ko? To amma tsakanin Allah, kai ka san jinka da jin Allah iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Domin yanzu abin da muke iya ji shine abin da ke nan wajen, amma gidanka da ka baro ko gidanku da ka baro, me ake a can wajen? Baka san abin da ake faɗa ba. Ashe kun sha bamban kenan. Shi kuma jin Allah fa, ko ina kake, ko za ka yi ƙarshen ƙasa ne ka mene, Allah kai magana ko motsi kai sai Allah sai ya ji. Haka ne ko? Gani na yanzu a nan ba na ban san da wani a baya ba, haka ne ko ba haka ba? Amma ganin Allah ba haka yake ba. Ina fatan fahimta. Ilimin ɗan adam yana samuwa ne kaɗan kaɗan. Wala akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shan. Sannan hankali kake samun ilimi, sannan ka samu. Shi kuma Allah fa, a'a, Allah sifofin shi tun da yake haka ne suke, ba abin da ya ragu, ba abin da ke ƙara sifofin Allah maɗaukakin sarki. To dole mu san cewa ko da sunayen sifofin su iri na Allah, amma wajen cikan ma'anarsu ba iri ɗaya ba ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To idan ka ɗauki wannan siffa taka ta gajiyi, sai ka ɗauko ta Allah ka ɗora wani, to ka shirka da Allah cin al'asma wa sifati. Misali, wani shehi ne waƙa cewa wai zaman Bagadaza ko a Kano, kana zaune a Bagadaza can Iraki kenan, kana a Kano ko kana Katsina ko a Sokoto ko ina ne, wai Shehu Abdulkadir bai hana ya ji ka ya ganka ko ina kake, kaɗai kake bai kamata sa ba. Na'am, wani ke ko a ina, shehu ko a ina ka ji fa. Yanzu wannan wake da wannan siffa ɗin? Allah ne. Kana Bagadaza ko a Kano ko Katsina, duk abin da kai zai ji kai ganka. To amma wannan saboda shirka da ta ƙarfi a zuciyar shi, sai ya ce shehun Abdulkadir ma yana da wannan siffofi ɗin. Yanzu ya mai kenan? Ya shirka da Allah, ya ce Allah na da wannan siffa, yau ga wali shi ma da wannan siffa. To wannan shirka ce a cikin mene? Al-asma'u wa sifat. Jama'a, kuna fahimta wani abu? To ba za ka zama wahidi ba sai ya zama Allah kaɗai ke da wannan sifa. Kuma ƙarya ne wallahi, waliyin nashi ƙarya ne. Inda yana nan sai mai jarabawa shi waliyin nashi. Ina fatan fahimta. Sai mu jaraba shi mu gani. Wannan ɓangare na biyu kenan. To sai ɓangaren tauhidi na uku da malamai suke magana shine tauhidul uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da mene? Da bauta. Ya zama Allah kaɗai zaka bauta. To shine sai mu koma wancan abubuwa da muka lissafa na ibada da ta'arifin da muka yi wa ibada, to sai ya zama Allah kaɗai zaka yi wa.
Ba wanda za ka bauta da salloli sauransu sai Allah. Hakan nan abubuwa na zuciya ba wanda za ka yi sai mene? Sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba za ka dogara ga wani wali ba ya ce ya lamunce maka, ka dogara a ganin shi, ba za ka dogara wannan ba. Haka aka sa wani shewa shi sha rubutu wai a gane yake, wai yana wa'azi cewa mene, yana magana cewa to shi yanzu duk mutanen da ke zamaninsa wasu je ya lamunce masu, ya lamunce masu sa'ada abadiyya fiddaraini, ya lamunce masu samun rabo a nan duniya da samun rabo a lahira. To wannan ƙarya ne, ba mai wannan sai Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka ba dama ka ɗauki tsoro ka sanya a zuciyarka irin tsoron da ake wa Allah. Kawai ne ruɗa kafa ya ce yanzu kai baka tsoron bindiga, baka tsoron maciji, ba wannan ake magana ba. Wannan al'amura na adiyat ba su ake magana na al'ada ba. Abin da ake magana shine tsoron da zai sa ka yi ko ka bari. Yanzu na nan yana jin tsoron in ya su kai ya magana kada in ya ya ji shi, wannan khaufu ne. To wannan ba Allah kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan fahimta. Ba haka suke cewa mu izala mun taɓa in yasu za mu gani ba, kuma sai ganin ci gaba muke yi. Ina ba ko ba haka ba. Allah ji kan Malam Jafar ya ce in sun sa duk su kwaci arzikin mu. Ina fatan fahimta. Ya ce an dagale masa hanci, in sai su ƙwace arzikin mu su hana mu duk su kashe ma su huta mana. Eh, ba za su iya ba ko? Ina fatan fahimta. To jama'a, akan wannan tauhidin ne aka sha bamban tsakanin manzon Allah da jama'a shi da ya taras. Kun gane tauhidul uluhiyya shine tun na ga muku cewa Larabawa sun yarda tauhidul rububiyya da asma wa sifat, amma da manzon Allah ta ce suna shirka a tauhidu al-uluhiyya ne, suke bautawa Allah su bauta wani. Kuma ku sani cewa irin shirka wanda mutane shi suke yi, cewa su abinda suka fahimta shine a wayannan abin da suke bautawa Silata da wane wa Uzza da mene da Manata, to sai ku ƙara da Hubal da wane kuma ya gusa da ya uka da Nasara, wani duk gumakan da Larabawa ke bauta musu. Kun binci wani abun? Amma me ta ina suke bauta musu? Me bautar da suke musu? Nan ka tsaya ka fahimta da kyau, mecece bautar da suke wa'annan gumaka din? Sallah, azumi? Ba sa masa sallah, ba sa masa azumi. Ina fatan fahimta. Me suke masu shine wai sun sanya su wai su ne tsani, su za su biyo ta wajensu su roƙe su, su kuma su roƙa masa Allah. Shine abin da Allah ya kira shi da suna shirka. Sannan shirka ta biyu, sun sanya su a matsayin su ne za su yi masu kuma su masu cetonsu a gaban Allah. Wannan shine Allah kira da suna shirka. Ina fatan fahimta. Shine Allah ce walladhina takhadhu min dunillahi walladhina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna.